Ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta gudanar da addu'a ga ƙasa Najeriya.
Da iko da girma naka ne har abada. Amin.
Matasa a yankin Apo Resettlement sun nisanta kansu ga shiga zanga-zanga.
Hakika ba zai yiwu a ce ko me za mu ɗauka mu riƙa ɗaura ma shugaba mu ce shi zai mana ba. Domin dole mu kasance mu taya shi da addu'a, sannan mu ma kuma mu koma zuwa ga Allah mu ta addu'a.
Haka kuma wata ƙungiya mai zaman kanta ta ba da tallafin kayan abinci ga 'yan gidan gyaran hali da ke Zaria.
Da waɗanda suke tsare su san cewa a'a, duk da an tsare su ba wai an mance da su ba ne a cikin community.
Barkamu da warhaka, kuma ga muhimman labaran NTA Hausa wanda ni Rukayya Najait zan gabatar muku da shi. Ƙungiyar masu buƙata ta musamman a arewacin ƙasar nan ta shirya taron addu'a na musamman ga ƙasa Najeriya, tare da kira ga matasa da su ƙauracewa shiga zanga-zanga a wannan ƙasa. Wakilinmu Haruna Muhammad ya ba da rahoton cewa sun fito daga jihohi 19 na arewacin ƙasar nan. Ga ci gaban rahoton.
Gama mulki da iko da girma naka ne har abada. Amin.
Farko an buɗe taron da addu'a, sai kuma zuwa kan abin da ya tara su. Ƙungiyar sun kammala karatun Alkur'ani mai girma, suna masu neman taimakon Allah a cikin zanga-zangar da ake shirin yi. Shugaban ƙungiyar nakasassu ta Arewa, Yarima Suleiman Ibrahim, wanda ke tare da shugabannin wasu jihohi, ya ce al'ummar ƙasar na buƙatar addu'a kan halin da ƙasar ke ciki. Ya ce zanga-zanga ba ita ce mafita ba. Ya kuma ƙara da cewa idan zanga-zangar ta zama tashin hankali, za ta fi shafar masu nakasassu.
A tunaninmu, wannan matsalar da ake fama da shi, idan aka yi amfani da musamman addu'a da kuma kira ga shugabanninmu, in Allah so ya yarda Allah zai taimake mu, wannan matsalolin za a magance shi.
Ya ce sun zo ne domin yi wa ƙasa addu'a da jagora wajen ganin sun samar da ribar dimokuraɗiyya ga talakawa.
So mu sake amfani da wannan dama mu ƙara roƙon ita gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi, idan mutum ya gama karatu, ya yi karatun, to ya kasance a bashi aikin yi, domin wannan shine zai ƙarfafa ma saura iyayen da ba su tura yaran su makaranta ba su ji cewa idan ai ɗanmu ya yi karatu zai iya samun aikin da zai har ya dogara da kanshi har kuma mu yi alfahari.
An yanka rago yayin gudanar da addu'ar zaman lafiya, tsaro da ci gaban Najeriya baki ɗaya. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya tabbatar da ƙudurin gwamnatinsa na samar da cikakken tsaro da kuma kare rayukan al'umma. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin taron masu ruwa da tsaki na Kaduna a bisa shirye-shiryen shiga zanga-zanga da wasu matasa ke shirin yi a faɗin ƙasar nan. Wakilinmu Sanda Adamu ya aiko mana da wannan rahoto.
Shugabannin addinai da sarakuna haɗa da wasu masu ruwa da tsaki suka taru a wannan ɗakin taro domin tattaunawa akan hanyoyin da za a bi domin daƙile wato zanga-zanga da wasu suke ƙoƙarin gudanarwa a wannan ƙasa Najeriya. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, a yayin da yake jawabinsa ya bayyana cewa babu ko shakka jihar Kaduna gari ne mai yaruka da addinai daban-daban. A inda ya bayyana musu cewa a baya jihar Kaduna ta ga zanga-zanga daban-daban wanda da ƙarshe ya zo ya zama rikici wanda aka rasa rayuka da dukiyoyin al'umma. A inda ya bayyana cewa al'umma su kula domin daƙile duk wani barazana da ka iya kawo rashin tsaro a jihar Kaduna.
In ba a sa'a ba, wani ma ɗan kasuwa ne sai a faɗa shagon shi a mishi ɓanna. Shi yasa 'yan sanda doka ta ce a rubuta leta domin sai su fito da jami'an tsaro su baka tsaro har ka yi ka gama. Sojoji ne duka, na yi mitin da Commissioner of Police da Director SSS da sojojin da ke wurin nan duka. Na ce musu na ɗauki Alkur'ani na yi rantsuwa ranar 29 ga watan Mai shekarar da ya wuce cewa za mu kare dukiyar al'umma da rayukansu.
Mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Ahmed Nuhu Bamalli, a yanda yake nasa jawabin, da babban malamin addinin Kirista Reverend John Joseph Hayab, dukkaninsu Sun cimma matsaya ɗaya ne na cewa wannan zanga-zanga da ake shirin yi fa ba zai haifar da ɗa mai ido ba, domin wanda suka shirya shi har yanzu ba a san su ba, kuma ana kyautata zaton cewa suna da wani abu a zukatansu na daban, ba fa ɗaurewar Najeriya ba da zaman lafiya, don haka al'umma su kula.
Mun ga abubuwan da yake faruwa a ƙasashen Afirka ma yanzu, gashi Kenya ɗin nan da aka yi lately ɗin nan yanzu. To abubuwa ne wanda ke ba su da daɗi, kuma mutane kar su yadda a zuga su su je a yi wani ɓanna wanda yake babu a haifi ɗa mara ido. Shi yasa muke tunanin a saurari, gara a rinka zama a yi discussing ɗin wayannan abubuwa da suka taso mana da wanda ke suke da ruwa da tsakiya cikin wani al'amari, domin in an zauna an yi discussing za a samu mafita.
Daga ƙarshe dai al'umman sun yi kira da a ci gaba da baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnan jihar Kaduna dukkanin goyon bayan da suke buƙata domin cimma wannan ƙasa gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi, Taskar Labarai.
Bisa shirin shiga cikin zanga-zanga da wasu matasa suka shirya yi a faɗin ƙasar nan a ranar Alhamis mai zuwa, ƙungiyar tuntuɓa ta matasan unguwar Apo Resettlement a nan birnin Abuja sun nisanta kansu da shiga cikin zanga-zangar. Wakilinmu Abdulrashid Muhammad Kuraye ya haɗa mana rahoton cewa sun bayyana hakan ne a yayin wata ganawa da suka yi da 'yan labaran NTA Hausa.
To a nan muna Apo Resettlement a cikin birnin tarayya Abuja, inda wasu matasa sun nuna rashin jin daɗinsu a kan ƙudurin da ake yi na wannan zanga-zanga. Da haka su ma sun shiga cikin ra'ayin matasan Najeriya wanda suke kiraye-kirayen cewa wannan zanga-zanga ba ta da alfanu, kuma sun nisanta kansu daga wannan shiri na zanga-zanga da ake yi. Amma sun yi kira ga shugabanni idan sun yi tafiya su waiwaye baya.
Khalid Idris da Gambo Adamu suna cikin shugabannin wannan ƙungiya, inda suka lura da cewar haɗarin wannan zanga-zanga yana da yawa, da haka suka yi nisa da kansu daga wannan shiga zanga-zanga da za a gudanar.
Duba Kenya yanzu nan, Kenya yanzu nan suna nan suna kuka, sun yi wajen wata, ya wuce wata ɗaya yanzu nan maganar zanga-zangan sunan wanda suka ja a yi abun nan, suna so a daina abun, bai daina ba. Abun ya jawo barayi suna ciki, sana'ar mu zai daina, za mu daina sana'o'in mu duka za su kulle in an fara abun nan. Na duba na ga wani news akan cewa gidajen mai za a ƙona, za a yi sace-sace, za a yi sace-sace, ƙone-ƙone, duk sana'ar mu zai saya, yara su daina tafiyan makaranta. Abun nan gaskiya ba fa'ida mai kyau zai kawo mana ba.
Mu zanga-zangan nan ba ma goyon bayanta, ko ba haka ne ba? Su dai can in za su yi su je su yi, ko ba haka ne ba? Mu sun faɗakar da mu. Yauwa, sun faɗakar da mu kuma mun ɗauka mun ji, ko ba haka ba ne ba? Yauwa, sun faɗakar da mu mun ɗauka mun ji, manyan mu na arewa sun gaya mana da malaman mu sun faɗakar da mu, mun ɗauka mun fahimci da maganar su. Amma dan Allah da malaman mu da manyan mu na arewa muna so dan Allah su tabbatar su samu shugabannin mu manya da shugaban ƙasa su kai wannan saƙon ya isa gare shi. Dan Allah dan Annabi, wannan ƙauyuka namu a taimaka da wannan mutane suke fitinan mu, dan Allah a taimaka a duba.
Dan Allah gwamnati ta tsaya ta duba mu da idon rahama, ta tsaya ta gani inda ba a zaman lafiya. Don Allah ta tura mana ma'aikata su kwantar da zaune sai, don Allah su kwantar da ita, su kwantar da ita, ba ma son wannan fitina a kasan nan.
Alal hakika ba zai yiwu a ce ko me za mu ɗauka mu riƙa ɗaura ma shugaba mu ce shi zai mana ba, domin dole mu kasance mu taya shi da addu'a, sannan mu ma kuma mu koma zuwa ga Allah mu ta addu'a, sai Allah ya taimake mu ya juyo da hankalinsu su ma su tausaya mana.
A ƙarshe sun yi kira ga 'yan uwansu matasa da su mayar da wuƙaƙensu cikin kube domin a ƙara ba gwamnati lokaci don ta sake tunanin yadda za a rage wannan matsaloli a ƙasar nan, ba wai shiga zanga-zanga ba don tada hankalin al'ummar ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Muhammad Kuraye daga Apo cikin birnin tarayya Abuja.
Buƙatar ci gaba da tarbiyya a tsakanin yara shine jigon babban taron ƙungiyar mata masu da'awa a karo na 17 da ya gudana a jihar Kano. Aminu Umar ya ba da rahoton cewa taron a wannan shekarar na da nufin ganin an samu sauyi mai ma'ana a cikin al'umma. Ga ci gaban rahoton.
والنازعات غرقا.
Dandazon mata kenan daga lungu da saƙon Najeriya da suka hallara a kan manufa guda, Kuma ƙarƙashin inuwar mata masu da'awa ta ƙasa. Babban manufarsu a nan ita ce samar da al'umma na gari waɗanda suka kasance masu tarbiyya da kuma tsoron Allah. Taken taron na wannan shekara ya zo daidai da yanayi da ake ciki, wanda ya kuma zo daidai da lokacin da ake buƙatar al'umma masu cikakkiyar tarbiyya.
Mumini mai gaskiya, mumini mai amana, mumini mai cika alkawari, mumini mai tausayi, mumini mai rahama, mumini mai kunya, mumini wanda ike da taimako da dai sauran halaye na nagarta. Wannan shi yafi kowa imani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan aka samu kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u cikin al'umma, to wani al'umma babu shakka al'umma ce za ta ci gaba, al'umma ce da za ta ɗore, al'umma ce da za ta samu kyakkyawan zamantakewa.
A yau ba ƙananan yara kaɗai suke buƙata a yi musu tarbiyya ba, ba matasa kaɗai suke buƙata a koya musu tarbiyya ba. A yau dattijai ma, kai kana ita har da tsofaffi, a yau kowa yana buƙata a koya masa tarbiyya.
Shugabar ƙungiyar ta mata masu da'awa ta ƙasa, Maryam Usman, ta sanar da mahalarta taron cewa cikin shekaru 21 na kafuwar wannan ƙungiya sun yi nasarar aiwatar da ayyuka daban-daban da suka hada da ilmantarwa da kuma samar da aikin yi da tallafi ga mata da matasa, musamman ma marayu.
Ta a gaskiya muna da babban rawan da ya kamata mu taka a cikin irin wannan abu, musamman yanzu abin da Najeriya take ciki, abubuwa ne musamman akwai yunwa, wanda da mu da gwamnati da mazajen namu da duk ya kamata a ce mun tashi tsaye haikan mu ga cewa lalle wannan abu ya kau, musamman a jihohinmu na arewa.
Masu jawabai, ciki har da sakataren gwamnatin jihar Borno wanda ya wakilci gwamna Babagana Umara Zulum, mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi, da wakiliyar matar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Amina Namadi Sambo, da kuma wakiliyar matan gwamnonin Kano, Katsina da Jigawa da sauransu. Duka sun amince cewa akwai buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen magance matsalolin rashin tarbiyya da ke addabar ƙasar nan domin samun cikakken zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Aminu Umar a labaran NTA.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu.
Mai martaba Sarkin Zazzau Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'umma da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000, da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250. Za a iya aikawa da gudunmuwar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, Bankin Zenith 1013650992, Bankin Unity 0022750996, Bankin Stanbic IBTC 0011385159. Sannan za a iya ba da gudunmuwar kayan gini zuwa ga fadar mai martaba Sarkin Suleja da ke jihar Neja. Ku ba da gudunmuwarku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja.
أشهد أن محمدا رسول الله.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa, ku na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina
Musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Har ila yau labaran tashar NTA Hausa kuke kallo da ke zuwa muku kai tsaye daga birnin tarayya Abuja. A ƙoƙarin ganin an samar da sauƙi ga 'yan gudun hijira a yankin Sokoto ta Gabas, gwamnatin jihar ta raba musu kayan abinci da kuma kuɗi kimanin naira miliyan 10. Gwamnan Ahmad Aliyu ya ƙaddamar da raba kayan a yankin Isa da ke jihar. Ga ci gaban rahoton.
Al'ummomin yankin gabashin jihar Sokoto sun shafe shekaru suna fama da har-haren 'yan bindiga ba ƙaƙƙautawa. Da yake jajanta wa al'ummar yankin, Gwamna Ahmad Aliyu ya tabbatar musu da aniyar gwamnatinsa na kawo ƙarshen ta'asar. Gwamnan, wanda ya sanar da bayar da tallafin naira miliyan 10 ga iyalan waɗanda abin ya shafa, baya ga motocin shinkafa da masara guda huɗu, ya ƙara jaddada cewa inganta tsaro aikin kowa da kowa ne, dalilin da ya sa gwamnatin jihar ke yin duk abin da za ta iya ta hanyar haɗa kai da jami'an tsaro na ƙasa haɗi da kafa jami'an tsaro na al'ummar jihar Sokoto domin dawo da zaman lafiya a yankunan da ake fama da matsalolin 'yan bindiga.
Muna iyakacin ƙoƙarinmu mu ga cewa mun bi ta kowace hanya mun kauda wannan zalunci da ake yi a cikin al'ummarmu. Ina so in jawo hankalinmu mu sani Cewa sha'ani na tsaro hakki ne wanda ya rataya a wuyan kowa da kowa, saboda ba wani al'amari da ke iya gudana in ba tsaro.
Shi ma tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, ya bayar da tallafin naira miliyan 10 ga waɗanda ayyukan 'yan bindigar ya shafa.
Al'umma Isa gaba ɗaya jajen mun abin shawara rashin tsaro mu da Musa Isa yanzu na biyo garuwa ga hanya tun da irin su Kubuta, Tumbulla, Sarwa Kunawa har zuwa gidan Sale, zuwa Taɗi Bale, zuwa gidan Rana, mun abin da ya faru. Allah ya tsare shi da alheri.
Wasu daga cikin 'yan gudun hijirar sun yi kira ga hukumomin da abin ya shafa da su yi duk mai yiwuwa don inganta harkar tsaro domin su samu komawa garuruwansu.
Zama lahiya muka so a mana, Allah shi taimaka, Allah shi ba ƙasar mu zama lahiya, mu koma gidajenmu.
A tausaya mamu, a sa mu ma'aikata, a tahi a tsare mu. Noma muna nan, in mun tahi daji wurin noma duk a koro mazan mu a kakkashe mu, ga mu nan gudani muke. In ba dun gulbi da adda ruwa ba, wallahi Allah gudani muke, gudani muke da mazan mu da matan mu wurin gudun abu. Yan ta'adda sun yi tsaye tsayen da sun hana mu wadi.
Suna zuwa kuma in sun zo su ce mana mu kawo kuɗi ko rayuwar mu, in baka ba da ba ko ba ka da kuɗi sai a same ka a halbe, ko a halbe maka miji, ko a kama ɗanka a kashe.
Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar, wanda uban ƙasar Isa ya wakilta, ya gode wa gwamnatin jihar bisa yadda ta damu da halin da al'ummar ke ciki, ya kuma yi kira da a ƙara ɗaukar matakai domin ƙarfafa tsaro a yankin. Shugaban riƙo na ƙaramar hukumar Isa, Muhammad Dandela, da ɗan majalisar jiha da kuma shugaban jam'iyyar APC na yankin sun miƙa godiyarsu ga gwamnatin jihar bisa wannan karimcin tare da bayar da tabbacin raba kayayyakin cikin adalci. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawai, labaran NTA.
A ci gaba da ƙoƙarin kawo sauƙi ga jama'a, wata ƙungiya mai zaman kanta ta ba da tallafin kayan abinci ga 'yan gidan gyaran hali da ke Zaria a jihar Kaduna. Wakilinmu Sagir Muhammad Awal na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Waɗanda suka jagoranci tawagar ƙungiyar zuwa gidan gyaran hali da ke Zaria, Barista Hadiza Ali da Samson Agbepa, sun bayyana ziyarar a matsayin ɗaya daga cikin ayyukan alheri da ƙungiyar ta saba yi ga marayu, marasa ƙarfi, marasa lafiya da 'yan gidan kaso. A lokacin da suke miƙa kayayyakin ga shugabannin gidan gyaran hali na Zaria, ƙungiyar ta ƙara jaddada aniyarta wajen ci gaba da taimaka ma masu buƙata domin ci gaban al'umma.
A ire-iren abubuwan da muke yi, a taimakawa gajiyayyu da kuma marasa ƙarfi yana daga cikin sharuɗan wannan organization ɗin. A don haka ne yau muka ce wannan 2024 visit da za mu yi, bari mu zo gidan wakafi saboda mai identifying da waɗanda suke tsare, su san cewa a'a, duk da an tsare su ba wai an mance da su ba ne a cikin community da muke. Abin da ya sa kenan muka zo nan yau muka kawo musu ziyara, muka ɗan kawo musu ɗan hasafin da Allah ya ba mu na kayan abinci.
Bayan karɓan kayayyakin, DSE Abdulrahman Abdulaziz ya bayyana jin daɗi bisa wannan tagomashin, sannan ya buƙaci sauran ƙungiyoyi da su yi koyi da hakan.
Suna daga cikin ƙungiyoyi na bil'adama wanda suke taimaka ma inmate da wanda ake taimaka gajiyayyu da kuma mutanen da suke nan gidan yari taimako lokaci-lokaci. Yau sun zo tare da kayayyakin da abin da za su ba su inmate wanda ya kasance za a masu taimako da shi, wanda abubuwa ne wanda yake sa su waɗanda aka ɗaure su san cewa lalle ba a manta da su ba, ana tare da su kowane lokaci. Kuma da yardan Allah suna nuna masu so ne don su koma cikin al'umma su zama mutane nagari, su canza ɗabi'unsu. Kuma su duk inmate ɗin suna nuna godiya.
Kayayyakin da aka baiwa fursunonin sun haɗa da kayan abinci da sauransu. Ƙarshen rahoton kenan daga Zaria, Sagir Muhammad Awal, labarun NTA.
Labaran namu kenan na wannan lokaci, sai dai kuma jama'a a ƙauracewa fitintunu da tashin hankali, saboda babu abin da yake haifarwa sai asara da rasa rayuka. Ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.